Kamar yadda gwamnan ya bayyana, ƙungiyar kanika ta ƙasa na ba da gagarumar gudunmuwa wajen bunƙasa tsaro, kasancewar mutane da dama da matasa na cikin sana'ar domin su zamanto masu dogaro da kansu. Gwamna Aminu Masari ya bayyana cewa ƙungiyar ta cancanci a yaba mata ta la'akari da ɗimbin gudunmuwar da take bayarwa wajen rage yawaitar marasa ayyukan yi, musamman matasa cikin al'umma. Ya yi kira ga shugabannin ƙungiyar reshen jihar Katsina da su sanya gangamin yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a cikin shirye-shiryensu na faɗakarwa domin tabbatar da tsaftace sana'ar tasu. Gwamnan haka zalika ya kira ga mambobin ƙungiyar da su kasance suna bin salo na zamani na tafiyar da ayyukansu, sannan kuma su karfafawa 'ya'yansu kwarin gwiwa domin su kasance a cikin wannan sana'a don kwalliya ta biya kuɗin sabulu wajen samun al'umma ta gari. Alhaji Aminu Masari ya kuma yi nuni da cewa kanikawa da sauran masu sana'o'in hannu na bayar da gudunmuwa wajen bunƙasa sha'anin da ya shafi kimiyya da fasaha domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Ya kuma ba tabbacin cewa gwamnatin jiha za ta ba da dukkanin goyon baya da gudunmuwar da ya dace ga ƙungiyar domin ta samu nasarar karɓar bakoncin taron shugabannin ƙungiyar na ƙasa da za a yi a Katsina, da kuma bunƙasa sashen tafiya da harkokin mulki na ƙungiyar da sauran hanyoyi da ke cikin sansani na dindindin na wannan ƙungiya da ke a kan hanyar Katsina zuwa Jibiya. Tun da farko a jawabinsa, shugaban ƙungiyar kanika ta ƙasa reshen jihar Katsina, Injiniya Abbati Muhammad, ya ce sun zo gidan gwamnatin jihar Katsina ne domin su bayyana godiyarsu ga Gwamna Aminu Bello Masari wajen samun masu da rijiyoyin burtsatse guda takwas a wasu sansanai daban-daban da suke da su. Injiniya Abbati Muhammad ya bayyana cewa ƙungiyar ta yaba da hangen nesan Gwamna Aminu Bello Masari na yin dukkanin abin da ya dace domin ganin an kafa cibiyar gyara motoci ta zamani a cikin Katsina. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar reshen jihar Katsina na haɗa gwiwa tare da hukumar da ke kula da ababen hawa ta ƙasa da kuma kamfanoni masu sarrafa man baƙin mai da kuma motoci na ƙasa daban-daban domin bayar da horo na sanin makaman aiki ga mambobin ƙungiyar domin su bunƙasa aikin su daidai da zamani. Shugaban ƙungiyar Natan na jiha ya kuma yi jawabi mai tsawo kan sauran shirye-shirye da ƙungiyar ke son kirkiro da su domin bunƙasa ayyukanta da kuma bunƙasa tsaro a faɗin jiha. Ya kuma yi roƙo ga gwamnati da ta taimaka ma ƙungiyar ta samu sukunin kammala ɓangare na gudanar da harkokin mulki da kuma hanyoyi a cikin sansanin ta na dindindin da ke a nan Katsina. Daga gidan gwamnati, Safiya Musa Tudun Iya ɗauki da rahoton.